Wai ya na ga ka shigo fuskar ka a tarɓa ne, ba farin ciki, ba walwala, ba komai. Ban ga ka zo da abokananka ba ana irin abubuwan nan na al'ada.
Ina ruwanki da ko na zo da abokaina ko ban zo da abokaina ba? Ko wani kika hango cikin abokanan na kike tambaya? Da Allah kin gani fa ba na son wani dogon magana. Abin da kike gani ki a yi amfani da shi haka kullum da kike gani a tsaya haka. Ba na son dogon magana.
Kar fa ka manta fa, a budurwa fa ka aure ni fa, ba fa bazawara ba fa.
Ga wanda bai san ki ba? Ba dai ni da ki gaya ma ke budurwa ba ce. Kin ga ina gaya miki mu bar maganan nan ni da ke haka. Kar mu tsawaita maganan nan gaya miki maganan da ki kasa bacci ba. Abin da ya ki ga nuna miki haka ba, ina so ki san irin zaman da zaki a cikin nan gidan ne tun yau. Tun da yau ki san irin zaman da zaki tare da ni a cikin nan gidan.
Dama haka kake. Idan da a baya aka ce min za ka min haka, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ka cuce ni wallahi. Ka cuce ni wallahi.
Ki daina kwana gobe ma nema kike ki zo ki sa ta labarai labarai. Ni ki san ma a zo mu
Nabila ce iye.
Ka kasa riƙewa don ka yi barna. Babu komai wata ran za
Ina kwana?
Lafiya lau, gajiya.
Lafiya lau, da fatan amarya ta tashi lafiya.
Waye waye kuma amarya? Lafiya lau. Zo da Allah mu je mu magana.
A'a. Ina za ka je?
Ɗakin ki mana.
Haba, kai ma ka san bai dace ba. A irin wannan lokacin da aka kawo maka santaleliyar amarya? Ai ko bazawara aka kawo maka ya kamata a ce sai ka yi kwana 3 kafin ka zo gurina. Balantana zuƙaƙƙiyar budurwar kalan wanda kake so.
Ke wannan fa da kike gani ba fa irin 'yan matan nan da ke tunani ba ne ba. Yawwa, ni ba na so mu dinga yawaita dogon magana ne da ke, mu je mu magana da ke.
Yanzu.
Mu je mu magana da ce miki, ni ba na so muna musu da ke, ni matsala na da ke kenan, zo mu je mana. Ki zo mu je, akwai maganganun da ya kamata mu tattauna da ke, tana na alaba tana ji yanzu tallabe tana jin.
Gaskiya na ji daɗi sosai, ina taya ka farin ciki. Dama mai nema ai yana tare da samu. Gaskiya ne.
Ke, wani katon banzan ki ba?
Da ƙanina Hashim nake waya.
Wannan ki yashe. Na ce da wani kato kike waya?
Da ƙanina Hashim nake waya.
Allah ya sa in duba an gaba lambar shi ba ne, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi wa nan gida. Allah ya sa in gaba lambar shi ba ne, ki ga yadda zan yi da ki.
Da fari dai zancen Nabila ne, Nabila ta ɗau
Kin sa'a. Kin yi sa'a lambar shi.
Zargi na kake yi?
Ta ɗau yarda
Na yi zargin ki. In ne zargin ki sai me? Ai da kan ban san halin ki ba ne shine har za ki gaya ma haka. Na riga na san halin ki, to dan na yi zargin ki wani abu ne?
Na ganta tana Nabila. Shahadar Nabila ce za na karanta, ku ba ni kunnen ku aro ku ji babunta. Nabila kyakkyawa ce 'yar makaranta.
Ke? Ni dai na san kuɗin cefanen da na bayar bai isa a sai nama ba. Amma ya aka yi nama ya zo cikin wannan abincin? Ya aka yi? Ina so in san yadda aka yi nama ya zo ya bayyana a wannan abincin.
Dama, dama.
Dama me? Ki gaya min wani katon ne ya kawo miki naman nan? Eh, ki gaya min wurin wani katon kika je kika anso wannan naman, ki faɗa min.
Haba Lailu. Da kuɗi na fa na shigo gidan nan. Kuma ni da kaina na je na siyo naman.
La, shikenan. Shikenan. Wato har kin fara fita gidan nan ba da izini na ba kenan. Ki sa kafa ki fita gida har ki je ki sayayya ba da izini na ba ko? Kin ɗauko hanyar da zaki bi ki ci amana ta kenan ko? To wallahi bari in faɗa miki. Duk sanda ke ƙara fita daga cikin gidan nan ba da izini na ba, wallahi tallahi sai na miki rashin mutunci.
Kuma ina so ki kwashe wannan kayan ƙazantar naki ba ci ba. Kwashe min abincin nan daga gabana.
Nabila ne, Nabila ta ɗau zuciyarta ta bashi, ta ɗau yarda Nabila ta bashi, ta yarda cewa ba mai kulawa sai yau na ganta tana kuka Nabila.
Daga nan shikenan za ki fita gida mijinki bai sani ba, ba wanda ya baki izini. Daga nan shikenan wani.
Assalamu alaikum. Sannu da aiki.
Yauwa, sannu amarya.
Lalle kan amarya, amma amarya inda ba amare.
Shamsiya kenan. Har yanzu dai kin iya ki bar komai ya wuce. Kuma na riga na roƙi yafiyarki, ya kamata komai ya wuce. Dama zuwa na in tambaya, wane irin abinci mijinmu yake son ci?
Oh, baki ma san abincin da yake ci ba? Duk tsawon lokacin da kuka kwashe a titi kuna watsewa, baki ma san abincin da yake so ba.
Shamsiya, kada ki ci min mutunci saboda ina auren ɗan uwanki.
Ki bari mana Shamsiya, me haka? A'a. Yaushe ka dawo? Ai ina ciki ina sallah, ban san ka dawo ba ai.
Ke, ina wannan yaren take?
Ai ban ma san ta fita ba. Ɗazu tare muka ci abinci da ita ai.
Ke kanki ma baki san cewa ta fita ba. Ke da kanki baki san ta fita ba ma.
Salamu alaikum.
Ke, gidan uban wa kika je? Ɗakin wani ɗan iskan kika je?
To, ko ka manta jiya da daddare na faɗa maka zan je gidan mahaifiyata?
Oh, haka ne ma. A na tana can faɗa min jiya da daddare ina barci. Shikenan ba komai.
Ni ma ina da tambaya. Jiya da daddare na ga wata tana kiranka, ko in ce tsakar dare, wace ce?
Ina ruwanki? Ina ruwanki, me ya shafe ki da wayata? Zargi da kike, ina ruwanki wata ta kira ni a waya ma, ina ruwanki? Kar ki ƙara duba min waya, na faɗa miki, kar ki ƙara ɗaukan min waya da kyau, na faɗa miki. Kar ki ƙara taɓa min waya, an ke ƙara taɓa min waya sai mun samu matsala da ke ba ƙarama ba, ina faɗa miki.
Shatima, Shatima!
Ha, me gwanjo?
Zan faɗi garin sauri.
Ya aka yi? Eh, barka dai.
Barka da yamma. Muna lafiya?
Lafiya lau.
Madalla, sannu Shatima.
Yawa, sannu ki dai.
Yawwa. Ya mutan gidan duk kwa lafiya? Ka dawo lafiya?
A lafiya lau. A lafiya lau wallahi.
Alhamdulillahi. Dama na ce ina zuci zuci in maka jaje. Yaya abin da ya faru haka kuma ba mu ji daɗi ba.
A me ya faru kuma?
Wai, ai baka san abin da ke faruwa ba a gidanka? An rufe ka, an cuce ka. Yanzu duk hakkin maƙotakan nan saboda Allah gida ɗaya biyu 40 ma haka musulunci ita a makotaka sai sun san duk kowa ya gunda bakinsa.
Ban gane an rufe ni ba. Ni ba wanda ya gaya min. Ko da ke gashi na yanzu ake zaki gaya min ko?
A ayo ga makotaka ni zuwau ga gida gida yanzu duk sun kasa gaya maka.
Dan Allah ki gaya menene ke faruwa.
A'a to ni ma dai amma ka shiga ka bincika za a gaya maka a cikin gidanka abubuwan da suke faruwa. An rufe ka an cuce ka. To ba a bakina ba.
Shikenan, nagode.
Amma ka san zaman da kake da makotaka kowa ya ma shiru.
Ashe mutum ne banza ce ke? Irin wannan abin ya faru amma ba za ki gaya min ba?
Ashe kai ba sulhu ka zo yi ba. Kawai sai ka ɗaga hannu ka rufe ta da duka. Duk wannan abin da ta jawo, kai ma kana da kamisho a ciki, saboda duk kai ka ja mata, kai ne silan wannan abin da ya faru da ita.
Kamisho na me kuma? Inna, ni na ce ta dinga ɗauko gardi tana kawowa gidan ko ta dinga haɗa mutane a cikin gidanta?
Ai ba ni na ce ba.
Awo, baka ma sani ba? Nan da aka ɗaura maka aure da ita, cewa aka yi ka ɗauki matanka, kafanka kafanta, duk inda zaka je ka je da ita. Idan ka kama hanya kai tafiyanka ba za ka dawo ba sai wata 3 wata 6 sannan za ka dawo. Ka ba mu shaiɗan dama ya samu dama ya yi amfani da ita. Ka gani? Saboda wannan tafiyan da kake baka tafiya da ita, dalilin ta ta samu dama kenan ta aikata wannan mugun aiki. Saboda haka ba abin da za mu yi mata illa mu yi mata addu'a kan halin da ta shiga ciki. Amma ba duka ne zai goge wannan abin da ta yi ba. Na menene? Na ɗauka ka zo ne sulhu sai ka duka ta da tafi a gabana ko kunyan ido na ma baka ji.
Allah Shatima, ka yi haƙuri ka yafe min abin da ya faru. Na yi nadama abubuwan da suka faru ba laifina ba ne. Ƙawa ce ta sa ni a wannan hanya take kawo min namiji cikin gida. Amma insha Allah ba zan ƙara yadda a zo min da namiji cikin gida ba, ko namiji ya zo min gida. In dai ba muharramina ba ne, ka yi haƙuri ka yafe min.
Ba damuwa, tunda kin yi nadama abin da kika aikata, ni ma kuma na yafe miki. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma zan tabbatar da cewa ba zan riƙa yawan yawace yawace ina nesa da ke ba, zan zauna kusa da ke saboda kiyayewa haka. Allah ya ba mu ikon yaƙi da zuciyarmu.
Ga waya ana kiran ka.
Hello? Eh, ya mutan gida? Kowa lafiya ko? Eh, ina gida yanzu, bari na fito daga gida sai in kira ki. Ki gaida mutanen gida. Yawwa.
Me yasa na ga private number? Saboda baka da gaskiya ko?
Wai me ke damun ki ne? Wai an gaya miki kowace mace ce irin ki? Dan Zainab kanwata ta kira ni a waya shine ya zama laifi? An gaya miki kowace mace ce mara tarbiyya irin ki?
Rashin tarbiyya ai akan ka ta ƙare. Kai da ka je kana zina da matar aure?
Haka za ki ce mu? To ai duk lallacewa ta ban kai ki ba. Ke da ke gama zubar da mutunci ki da darajar ki da Allah ya miki tun kafin ki shiga ɗakin mijinki. Me ake da mace irin ki? Na tabbatar ba ni ba ne namiji na farko da na fara sanin ki a ƴa mace. Me ake da mata masu hali irin naki?
Daɗinta dai kai ne namiji na farko da ka fara sani na a mace. Kai dai butuli ne wallahi. Sai da ka gama zubar min da mutunci na akan titi sannan zaka ce haka.
Wallahi.
Kai da ma har yanzu ana sa rai ma baka tuba da abin da kake yi ba.
Subhanallahi. Subhanallahi. Me amfani irin wannan tone-tonen asirin da kuke ma junanku? Ba shi da wani amfani. Kar ku manta zaman aure fa kuke, ba zaman bariki ba. Kuma zaman aure ba abin wasa ba ne. Babu inda aka ce mace ta ɗaga ma mijinta murya a zaman aure. Kuma babu inda aka ce namiji ya dinga zargin matarsa tana bin mazajen banza. Gaba ɗaya na fuskanci ba ku yarda da junanku ba. Ina so ku sani, zargi na ɗaya daga cikin abin da yake sa aure yake lalacewa.
To me dan aure ya lallace da wannan? Ai ba wani abu ba ne. Wani abu ne dan aure ya lalace da wannan? Ai ba komai ba ne. Me zan ji wani abu ne? Mutum ta gama zubar da mutuncin kanta waje dan aure ya mutu da ita wani abu ne?
Muka gama dai zubar da mutuncin juna dai.
Ka daina faɗan haka, ai ba ita kaɗai take da laifi ba. Na tabbatar ƙarfe ɗaya baya amo. Na tabbatar ba za ka so wani ya lalata ƙanwarka kamar abin da ya faru tsakaninka da Nabila ba. Ina so ka sani ita fa zina bashi ce. Idan kai da 'yar wani sai an yi da taka, in kai da matar wani sai an yi da naka. Allah fa da kansa a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa wala taqrabu zina, kada mu kusance ta. Me yasa to ba za mu guje ta ba? Ina so ka sani ita fa zina bala'i ce, masifa ce. Zina tana sa mutum yana zama maƙaryaci. Zina tana sa kwarjinin da ke fuskan mutum ma ya fita daga gurin mutane. To me yasa ba za mu guje ta ba?
Yanzu ke saboda yanzu wannan shi yanzu daidai ne haka ki zo gabar wannan kina min wannan wa'azin, kina min nasiha? Ai bari zaki sai mun shiga ɗaki daga ni sai ke muna zaune muna hira sai ki min wannan bayanin. Amma ko ki zo gaban wannan ki min wannan bayanin, Ba abin da za ta fahimta saboda ba ilimin nan ba ne da ita. Ba ta san komai ba, ba fahimta komai ta a cikin wannan maganganun da ke faɗa ba.
Ni ban ɗauki Nabila a matsayin kishiya ba. A matsayin 'yar uwa na ɗauke ta. Shi yasa nake mana nasiha gaba ɗaya mu gyara kanmu, mu ji tsoron Allah, mu zauna lafiya. Laifi dai an riga an aikata shi. Ya kamata ku tubar wa Allah. Wannan gore-goren da kuke wa junan ku bai da wani amfani.
Maganar ki ya kashe min zuciya. Kin sa na ji abin da ban taɓa ji a cikin raina ba. Haƙiƙanin gaskiya mun yi kuskure. Sai dai mu roƙi Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Sannan Nabila, na ji labarin abin da suka faru da tsakaninki da iyayenki. Ya kamata ki je ki tubar musu, ki roƙe su gafara su yafe miki. Saboda babu kyau iyaye su zauna suna fushi da ɗansu da suka haifa. Saboda fushin iyaye masifa ne, bala'i ne. Na tabbatar su suka saka ki a cikin halin da kike a ciki yanzu.
Gaskiya na ji daɗin abin da kika faɗa. In dai haka ake kishiya, zan so a yi min guda huɗu. Na gode.
Babu komai.
Sai yanzu kika san kin yi kuskuren? Ai kawai ki tashi ki koma ɗakin ki. Me za ki mini? Me amfanin zuwan ki gurina? Ai abin da ake gudu kenan. Kin gani? Kika tashi kika zubar da mutuncin ki, kika zubar mana da namu. In dai namiji ne, in dai namiji ne, ina gaya miki. Wallahi da sannu za ki dawo da rakiyarsa.
Mana dawo daga rakiyar ɗa namiji. Bayan na aure shi bani da wani mutunci da daraja a idon shi, bayan zargina da ya koma ma yana yi. Sai da baya na gane cewa babu wata soyayyar gaskiya tsakanina da shi.
To kin ga abin da nake guje miki kenan. Duk budurwar da ta ɗauki darajarta ta ba wa namiji, wallahi ba ta da kima a gurin shi, ba za ta yi ta ba kuma. Sannan kuma mutuncinta ya gama zubewa. In tana ma da waɗansu 'yan uwa, su ma nasu sai ya shafe su wallahi. Kin gani? Saboda zargi ne zai ta shiga tsakaninku. Ba za ta taɓa yin daraja a idon shi ba, kamar ke ma yanzu yanda baki da daraja a idon shi.
Tabbas yanzu na gane abin da na aikata kuma na yi nadama. Na tuba Umma, don Allah ki taimaka ki yafe mu.
Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mu. Ubangiji Allah kuma ya shirye ki. Allah ya ƙara shiryawa. Allah ya ba ku zaman lafiya. Yanzu ki tashi ki koma ɗakin ki. Ki ci gaba da gaya wa Allah kina addu'a. Ni ma nan zan taya ki insha Allahu. Allah ya rufe asiri.
Ni a ganina kai ne ɗan lele, ƙauna ka kama zuciya ka kulle, fatan da nake yi a sana alalle, rannan dan murna sai na yi tsalle, kai ma ka ce wa zuciya kana san Nabila.
Assalamu alaikum, sunana Hamza Gambo Umar, CEO na Autan Hajiya Entertainment, producer kuma marubucin fim ɗin Shahadar Nabila. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan fim ɗin namu mai suna Shahadar Nabila. Muna fatan ya nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. Sannan ku biyo mu sati mai zuwa, wato 27 ga watan nan na June 2025, inda za mu soma kawo muku sabon series ɗinmu mai suna Makoma. Ga waɗanda ba su yi subscribe ba, muna fatan za ku yi subscribe domin samun fim ɗin da zarar mun soma ɗora muku shi. Idan kuma kun yi subscribe, to mun gode sosai da gudunmawa gami da goyon baya da kuke bamu. Mun gode.
Gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ci kawai.
Idan na kuskura na cikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci. Mara kunya, fitsararriya, ɓarauniya.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku.
Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole kamata ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Wato abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Na aminta, na yarda da kai na baka. Ni Nabila, zuciyata na baka. Na yarda komai ka ce da ni zan ɗauka. Kuma ka sani ko ina ka ce zan bi ka. Amma dan Allah kar ka sani kuka, Nabila. Ni a ganina kai ne ɗan lele, ƙauna ka kama zuciya ka kulle. Fatan da nake yi a sana a lalle, rannan dan murna sai na yi tsalle. Kai ma ka ce wa zuciya kana san Nabila.